A sunana Honorable Salisu Isa Tafi da ɗan gulbin mabuɗin Maru, Matawallen Ɗan Sadau, tsohon shugaban ƙaramin hukumar mulki na Maru Local Government.
Ya kake ganin wannan zaɓe na tafiya a wannan gari na Takasu a yau?
To alhamdulillah, muna gode ma Allah subhanahu wata'ala wanda ya kai rayuwar mu daidai wannan lokaci, kuma muka zo muka shaidi wannan zaɓe, kuma zaɓe na tafiya daidai kamar yadda ake buƙata.
Ba ku da gwamnati hannunku, ya kuke ganin yanayin wannan zaɓe? Sha akwai nasara anya kuwa a cikin wannan zaɓe?
So alhamdulillah, ni ina ganin cewa ba mu abba mu da gwamnati ba, su abba su da gwamnati. Domin abin da ake ce ma gwamnati al'umma, mutane su ne gwamnati. To kuma alhamdulillah, madahun iko abba mu da, amma muna da gwamnati. So kuma mutane alƙalai ne kuma sun nuna cewa lalle mu adda gwamnati kuma mu a tare da al'umma. Duk wanda ya ga yadda abubuwa ke gudana. Gwamnati sun zo da barazana, sun ebo 'yan zarota, sun ebo 'yan sa-kai, sun ebo 'yan tauri, sun ebo, sun ebo, sun ebo. Amma cikin cewa Allah da ikonsa, mutanen wannan gari na Tukasu suka ce bakin da suka zo domin mu shaidi abin za su, suka ce kada mu samu damuwa. Su sun san kansu, kuma babu wanda ya isa ya zo ya masu barazana ya hana su zaɓe. Jami'an tsaro kuma sun tsaya sun yi aikin su, sun ga cewa zaɓe ya tafi daidai cikin lumana da kwanciyar hankali. Wanda muna godiya ga 'ya'yan jam'iyyar APC na ko'ina da ko'ina, musamman na Ƙauran Namoda Local Government da na Ƙauran Namoda ta Kudu da mutanen wannan gari na Tukasu. Muna godiya ƙwarai da gaske da al'ummar jam'iyyar APC da suka rako mu muka zo wannan wuri domin mu shaidi yadda wannan zaɓe ke gudana.
Jam'iyyar APC tana jam'iyyar PDP a wannan jiha tana zargin jam'iyyar APC da shirya maguɗi ga wannan zaɓe, inda taka zargin ku da kun
Watan an ce shi mai wanda ke son kuka idan ka je shirkashin awaki zai yi. Sannan kuma shi al'amari ido mudu ne. Idan mutum azalumi ne, to ko da yaushe ganin ya kai kowa azalumi ne. Shekaru ba da daɗewa ba, shekara 2 kacal bai isa a ce 'ya'yan jam'iyyar PDP sun manci da abin da ya faru baya. Duk da cewa mu adda al'umma, mu adda kaza, mu adda kaza, mu adda gwamnati ga wannan lokacin, amma sun kai abin da suka yi domin suna da bakin shugaban ƙasa a wancan lokacin.
Kwarai da gaske.
Sun kai abin da suka yi, sun ka zo da jami'an tsaro. To mu ba haka mun kai masu ba. Mu jami'an tsaron da suka zo sun zo ne domin su kula da lahiya da dukiya al'umma, ba don su goyi bayan wani ko wasu ba, domin al'umma muna da su ƙasa zube. Ku shaidu ne, kun ganin ma idanunku, mata da maza, kowa ce ya kai a gwada mashi ina gida. Ba ma jam'iyyar APC wata in ta zo cewa za ta kai ina gidan Zanna, ina Zanna yake, ina Tsinciya, ina gidan Zanna, ina gidan Abdulaziz Yari, ina gidan Matawalle, haka suke tambaya. So ina gidan Yarima, ina gidan Dallatu, ina gidan, ina gidan. So saboda haka wancan jam'iyya babu kowa ciki. Da sun yi hankura, mu da su akwai tazara mai tsawo, akwai tazara mai tsawo, kuma sun sani, mun sani, kun sani, tsakaninmu da waɗancan mutanen kuwa kalwa ta san inna.
A tarihin jihar Zamfara, idan aka gudanar da irin wayannan zaɓuka na by election, kusan za ka gwamnati mai ci ita ke lashe wannan zaɓen. Akwai misali a ƙaramar hukumar mulkin Anka, irin haka ya taɓa faruwa wanda Mamuda ya yi zaɓe kuma ƙarshe ya samu nasara. Kwana-kwanan nan ma an yi shi a Bakura, wanda ƙarshe His Excellency Honorable Bello Matawalle ya samu wannan nasarar. Kana ganin wannan abun ba sabon abu ba ne ba a ce jam'iyya mai adawa ta lashe wannan zaɓe? Kana ganin wannan abun zai yiwu?
To wannan tarihi ne wanda jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara da al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda suka kafa. A ce an samu waɗanda ba su riƙe da madahun iko, an yi zaɓe, sun tsare zaɓensu, sun kasa, sun tsare, kuma an bayyana masu cewa sun ci zaɓe. Wannan tarihi ne jam'iyyar APC ta kafa a wannan gari na Ƙauran Namoda.
Da ƙarshe saƙonka ga
Sani shugabanninmu masu bin doka da oda ne. Kowa ya san Malam Abdulaziz Abubakar Yari, ya san mutumin Allah ne. Ba ya son tarzoma, ba ya son duk wani abu zai kawo tashi hankali. Kowa ya san Matawallen Maradun Da yana son tashin hankali ko tayar da hankali, abinda an kai muna sai ce a rama. To amma bai ce ba. Saboda muna ba al'ummar jihar Zamfara da al'ummar Ƙauran Namoda tabbacin cewa in Allah ya yarda za mu yi murna cikin tsanaki, za mu yi murna ta godiya Allah, za mu yanka kaji, za mu yanka raguna, za mu yanka.
Allahu akbar. Muna godiya.